بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا ‘yan uwa masu girma, yau insha Allahu mu za ta zo akan abin da ya shafi wani jigo wanda yake da ɗangon kaifa takunu mahabuban inda Allah, ta ya za ka zamo abin so a gurin Allah ta'ala, ta yaya Allah zai so ka, ta yaya za ka zamto Allah yana son ka, ka zamo kana cikin masoyan Allah waɗanda Allah yake so. To mu sani ya bayan Allah, sifa ta so Allah ta'ala ya tabbatar wa kansa da ita cewa shi yakan so wani abu, yakan kuma ƙi wani abu, yakan so wasu ayyuka, yakan ƙi wasu ayyuka, yakan so wasu halaye, yakan ƙi waɗansu, yakan so waɗansu kalmomi, yakan ƙi waɗansu. To daga cikin abin da yake ja mana soyayyar Allah akwai al'ihisan, kyautayi, wanda manzila ce, wani matsayi ne wanda ya fita al'islam, ya fita al'iman, ita ce maratibuddin al'uliya, mafi ɗaukaka. Allah ta'ala yana cewa ku kyautata, Allah ta'ala yana son masu kyautatawa. Kyautayi shine bautar Allah kamar kana ganinsa, idan baka kasance kana ganinsa ba, ka bauta masa a matsayin shi yana ganinka. Bautar Allah kuma abu ne wanda yake mai faɗi sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake wato ya guji haram shi zai kasance mafi bauta ga Allah. Ittaqil maharima takun a abadan nas, ka kiyaye kanka daga haram na kallo da na sawa a baka da na taɓawa da hannu da na ji da kunne, duk dai wani nau'i na haram ka kiyaye shi, sai ka zamo kai ne mafi bautar Allah. To wannan bautar da za ka yi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka kyautata ta, ka yi ta kamar kana ganin Allah. Idan bai kai ga haka ba, to ka yi a matsayin Allah yana ganin ka. Sannan rayuwar musulmi gaba ɗaya bauta ce. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillah, duka rayuwa bauta ce. To Allah ta'ala kuma ya rubuta wannan ihsanin, ya wajabta shi akan dukkan komai. Ko me za a yi, a yi kyautatawa a ciki. Sannan abu na biyu da yake janyo wa mutum soyayyar Allah shine adalci. Ka zama adali ko da a karan kanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai waɗansu abubuwa guda uku wanda ya tattaro su ya haɗo imani. A cikin uku akwai wal insafu minan nafs, adalci ko a karan kanka ne ka tabbatar da adalci, kar kai abin da yake saɓanin abin da ya faru ko saɓanin abin da yake gudana. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah ta'ala yana son masu adalci. Sannan kuma adalci, idan jagoranci ka samu kake yin adalci. Allah ta'ala yana cewa akwai nau'i'ika guda uku na mutane, girmama su girmama Allah ne. Akwai a ciki akwai wanda yake da furfura na musulmi mai yawan shekara, girmama wanda yake mai shekaru, shekara 70 sama ɗin nan, wanda ya yi furfura ɗin nan, girmama shi girmama Allah ne. Sannan kuma girmama shugaba mai adalci girmama Allah ne. Sannan girmama ma'abocin Alƙur'ani wanda baya wato kangarewa Alƙur'ani ta hanyar ƙin yin aiki da shi, sannan kuma baya guluwi, wuce gona da iri cikin Alƙur'ani, girmama shi girmama Allah ne. To wannan shine matsayin adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. To kaga wannan a adalci shine na farko, sannan al ihsanu kuma yake biye masa. To sannan daga cikin abin da yake ja mana soyayyar Allah bayan ihsani da adalci akwai tsoron Allah, at-taqwa, wanda ita kuma ta tattaro gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahu, wanda duk ya tsaya akan yarjejeniyarku, kuma ku tsaya akan wannan yarjejeniyar, kar ku saba masa kamar yadda bai saba muku ba, saboda inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu tsoron Allah. Sannan Allah ta'ala ya tabbatar mana daga abin da yake ja mana soyayyarsa akwai yawan tuba, bisigatul mubalaga, at-tawwabin, yawan tuba.
Yana ja maka soyayyar Allah. Sannan kuma da yawan tsarkaka, kar mutum ya riƙa zama ba tsarki, ba tsarki wanda ya shafi taharatul hadath da kuma taharatul khabath, taharatul hadath al-asghar wal akbar, da wanda zai ja ma kama ruwa da wanda sai ta kai ga wanka babban kari, da kuma cika alwala da tsarkaka. In taimama ce a yi yadda manzan Allah ya, in alwala ne a yi yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kaifiya, a dinga tsarkaka sosai. To wannan shi ma yana ja maka soyayyar Allah. Abu na gaba da yake ja ma soyayyar Allah, bin manzan Allah sau da ƙafa. Ka bi manzan Allah sau da ƙafa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In har kun kasance kuna ƙaunar Allah, ku bi manzan Allah. In kuka bi manzan Allah, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Saboda haka mabiyin manzan Allah masoyin Allah ne. To sannan bayan wannan, ƙaunar Allah ta gaske takan ja maka sansa ya soka. San Allah na gaske yakan ja ma soyayyar Allah. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To sannan bayan wannan akwai jihadi, yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Waɗanda suka yi sahu, wannan sahun da suka yi sun yi shi ne kawai don a yi gumurzu da su, su tabbatar da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah hiyal uliya, wata kalma duk wacce ba ita ba kuma hiyar sufla. Akan haka suka yi sawu, ba gudu ba ja da baya, babu attawalli yawmuz zahaf. Akan wannan to Allah yana son wayannan mutanen. To ya bayan Allah, wayannan ayoyin sun tabbatar da wasu ayyuka da suke tasowa daga sufa ta so wanda Allah ta'ala ya tabbatar wa da kansa. Mun yi imani Allah ta'ala yana son waliyansa, mun yi imani da wannan. Allah ta'ala yana da soyayya da yake yin ta ga waliyansa, su ma waliyan Allah suna son Allah. Mun yi imani Allah yana so, kuma Allah ta'ala ana son sa. Allah ta'ala abin so ne, abin ƙauna ga waliyansa, waliyansa su ma suna son sa, su ma kuma wa'annan waliyan a gurinsa masoya ne. Saboda haka wannan mahabba ɗin ta zama kamar mutabadala, su suna yi, Allah yana yi. Su makhluquna ne, Allah kuma khaliki ne. Saboda haka so da irin nasu san da suke wa khaliki da irin nasa san na khaliki da yake wa makhluqun ya sha bamban. Saboda laysa kamithlihi shay, sifa ce ta soyayya. Walin Allah, muminai, muhsinai, muttaqai, masu adalci, masu tsarkaka, masu tuba, da wanda duk muka lissafo a wayannan ayoyin, suna son Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma kuma Allah yana son su. To ya bayan Allah, wannan so so ne na hakika. Sannan sifa ce daga sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce so wanda shine soyayya wanda babu dungu a cikinta. Ita ce soyayya wanda kake so baya saba alkawari. Ita ce soyayya ta wanda kake so ɗin nan ba zai kwaye maka baya ba. Ita ce soyayya ta wanda ya cancanci a so shi so na gaba ɗaya na miƙa wuya, ba zai taɓa disappointing ɗinka ba. Saɓanin wani abin halitta wanda kake so ba shi ba, zai iya baka mamaki a koda yaushe. Wani idan ya baka mamaki sai ka ga baka son bin hanyar ma da yake, saboda ya baka mamaki. Da ka ɗauke shi ka bashi soyayya ta kulliya, ko ɓangaren jinsin namiji ko ɓangaren jinsin mace, soyayya wacce take gudana a tsakanin bayin Allah. Amma a ƙarshe kuma sai ka ga wani lokaci a wanda kake so wata ran sai ya zama baghiduka yawman ma, sai ya zama kuma kana ƙinsa wata rana. To Allah ta'ala ba a wannan tare da shi. Allah ta'ala walahul mathalul a'ala, soyayyarsa ta fi komai. Ya bayin Allah, Alƙur'ani da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cike suke da ambatan soyayyar Allah ga bayinsa muminai, da kuma ambatan ayyuka da zantuka da halaye waɗanda Allah ta'ala yake so, kamar faɗin Allah ta'ala: wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri, wallahu yuhibbul muhsinin, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, da wani wa'annan. Kamar yadda akwai kishiyarsu kuma, abubuwan da Allah yake ƙi, sai ka nisance su, saboda idan kana yin su Allah yana ƙin su. Idan Allah yana ƙin su, sai su jawo wa mai aikata su ƙiyayyar Allah, sai Allah kuma ya ƙi ka, wal iyazu billah. Daga ciki akwai fasadi, barna, wallahu la yuhibbul fasad. Daga ciki akwai girman kai da alfahari, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk wani mukhtal mai girman kai, ikhtiyal, fakhur mai alfahari, Allah baya son wannan.
Allah ta'ala baya son azzalumai saboda zaluncinsu. To baya bayan Allah, idan muka duba sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisan manzan Allah salawatullahi wa salamuhu alai masu yawa waɗanda suka tabbatar mana da cewa Allah yana da sifa ta so, yana son wasu ayyukan. Daga ciki akwai faɗin Allah ta faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah, mafi soyuwa na ayyuka a gurin Allah. Ga wasu ayyuka da Allah yake so, wannan yana gwada mai yin su za su ja masa soyayyar Allah. As-salatu ala waqtiha thumma birrul walidain, yin sallah akan lokacinta, biyayya ma iyaye, kyautatawa iyaye, ba da haƙƙin iyaye da ihsani gare su, da duk abin da Allah ta'ala ya ɗaurawa ɗa ga iyayensa a lokacin da ƙarfinsu da kuma lokacin babu ƙarfinsu. Sannan kuma jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Sai hadisi na biyu, ahabbul a'mali ila Allah al-imanu billah, mafi soyuwar ayyuka a gun Allah ga imani da Allah, ga jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ga kuma hajji wacce take wato wanke wanda ya aikata ta, yake kuɓuta daga zunubansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haifo shi nan duniya. Ga kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha, ayyukan da Allah ya fi so wanda aka dawwama ana yin su, ba wanda za a fara a watsar ba, wa in ƙalla, ko da ku ‘yan kaɗan ne. Babu wanda ya ce sai ka yi izu kaza a rana, raka'a kaza a rana, ka dukka takure kanka, in ka ɗan fara wata 6 ka watsar. Ayyukan da Allah ya fi so wanda za a dawwama anai, a ci gaba anai har mutuwa, ko da ‘yan kaɗan ne, Allah yana son irin wannan. Sannan kuma da faɗinsa akwai wasu wato kalmomi guda biyu, suna da sauƙin faɗa akan harshe, suna da nauyi akan mizanin awo na ranar alƙiyama. Sannan kuma kalmomin ababen soyuwa sun samu soyayyar Allah. Wayannan kalmomin kwabi Allah yana son su. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kaga ga wasu kalmomi kai tsaye Allah ya ce yana son su. Kaga idan bawa yana aikata wannan kalmomin, yana furta su wanda Allah yake so, sai su ja masa soyayyar Allah. Sannan ga wancan hadisin na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki sariya, dukkan sanda ya Fatiha da sura to sai yayi qul huwallahu, kuma sai ya ruku'u. Dukkan sanda ya Fatiha da sura sai yayi qul huwallahu. Sai da suka dawo abokan tawagarsa sai suke korafi a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa na fa da ka shugabantar da shi akan makaji yadda yake sallah, in dai Fatiha da sura sai ya cika da qul huwallahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye shi, li ayyi shay'in yasna'u dhalika, me yasa yake aikata haka? Fasaluhu, suka tambaye shi, sai ya ce li annaha sifatur Rahman, saboda sifa ce ta Allah, wa ana uhibbu an aqra biha, ina son na riƙa karanta ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbiruhu, ku bashi labari, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, shi ma Allah yana son sa. To ya bayan Allah, mu sani haƙuri na haƙiƙa shine haƙuri na masoya. Ai haƙuri na masoya wanda yake koda a ababen halitta, a ababen halitta waɗanda ba su suka yi halitta ba, gajiyayyu ne, ba su da kamala, suna da ajizanci, ma'asumai ne irin na mutum da mutum. Ko shi idan da masoyin gaske dan ya ɗan yi zalla ya yi tuntuɓe, akan ɗaga masa ƙafa a ga ai ya ba da soyayya mai ƙarfi kafin wannan zamiyar. Wannan wani ɗan zamiya ne, ba ta kai na kuzuzuta ta akan ƙaunar da ya nuna ba, ƙaunar da ya nuna ta fi haka yawa. Kaga dan ya ɗan yi wani ɗan abu akan kau da kai. To soyayya ta Allah subhanahu wa ta'ala ta fi haka girma. Annabi Musa alaihi salam, Ibn Taymiyya yana cewa ya karɓi allon Attaura saboda abin da ya ga mutane sun yi waɗanda ya bar Harunu alaihi salam halifanci a kansu kan ya dawo na riƙon ɗan maraƙi. Wannan ya sa ya jefar da allon Attaura, ya jefar da shi, ya kama gemun Haruna da gashin kansa ya jijjiga shi. Duk manyan abubuwa ne. Sannan kuma ga wancan abin da ya yi na naushin wannan, fa kazahu Musa faqada alai. Sannan kuma ga mala'ikan mutuwa da ya mara, duka wa'e ya zuban marma da ido. To duka wa'annan kowanne ƙwaya ɗaya, a Shekul Islam bin Taymiyya ya ce bai kai abin da kowanne guda ɗaya ya fi girman abin da Yunus bin Matta yayi. Ba ce yayi hijira bai daga Ninawa yayi hijira, iyaka abin da yayi, amma sai Allah ya kama shi.
Amma wannan duk ƙwaya ɗaya nasa ya fi na Yunusu bin Matta, amma shi sai aka ɗaga masa ƙafa saboda soyayyar da take tsakanin Musa alaihi salam da Allah subhanahu wa ta'ala ta fi soyayyar da take tsakanin Yunus bin Matta alaihi salam da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai zama soyayyar Musa an ɗaga masa ƙafa saboda soyayya ce mai ƙarfi, duk aiki guda ɗaya ya fi na Yunusa har ƙwaya huɗu, amma ba a kalle shi ba, aka ƙyale shi saboda girman soyayyarsa, yanda yake wato gaba dai gaba dai gurin abin da ya shafi Allah. Shi yasa tawagar da suka fita gurin gani da Allah, zaɓaɓɓun nan da ya zaɓa guda 70, haka yake ganin kamar tafiyarsu ta yi laƙaiƙaita, tunda za a je gani da Allah, shi sai aka ga baya gajiya. Ba a har Allah ya tambaye shi, wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa, kai me yasa ka riga su zuwa, duk ga su can a baya amma kai ka taho? To sai ya ce shi ya zo gun Allah dan ya sami yardarsa. Kaga a jikinsa ma ya fi su himma gurin ya motsa, tunda neman yardar Allah za a samu ba himmarsu ɗaya ba. To gwargwadon yanda kake, gwargwadon kake sanin Allah a cikin sauƙi, a tsanani gwargwadon yanda zai soka. Ya bayan Allah, lalle soyayya da ƙaunar Allah tana daga mafi girman ni'imomin da idan bawa ya same ta ya hai ya tsallake. Soyayya ce ta gaske, soyayya ce ta haƙiƙa, soyayya ce na babu wani wato abin da yake khayal, wani abu wanda zai shafi gizo-gizo ko kawalwainiya, duk babu irin wannan. Sannan ba almara ba ce, ba abu ba ne wanda za a yi ta faɗa a baki, za a yi ta faɗa a baki amma a aikata ba zai aikata ba, ba haka ba ne. Wanda duk ya samu wannan ya samu alkhairin duniya da lahira. Wanda duk Allah ya datar da shi da soyayya, ya samu soyayyar Allah, ya zama masoyin Allah, to Allah ya datar da shi zuwa ƙara ayyukan kusancin Allah. Allah zai ƙara tsare shi daga da yawa daga zamiya, dan ba ƙarfinmu ba ne, Allah ne yake karewa. To idan ya soka sai ya ƙara kare ka, sai ka ga guraren an nisanta ka, ko dai wani abin sai ka tafi ya faru, ko wani abin kafin ka zo ya faru na sabo ne, saboda Allah baya nufin ka afka a ciki, sai ya kawar da zuciyarka kwata-kwata, baka jin zaƙin abin, ɗacinsa kake ji, muninsa kake ji. Amma fa idan ya bakka sai kuma a tsinci kai, wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun. Kana aikatawa, kana aikatawa, shaytan yana ƙara maka, ana cewa mai kyau ne, ana yi maka kirari, ana yi maka liki, idan ka zo ana ihu, ana ganin idan ka zo guri ya cika, amma gurin kuma na saɓan Allah ne. Kana jin takabburanci har sai Allah ya tafke ka a haka, saboda ya bakka da kanka. To ya bayan Allah, soyayyar Allah ita ce gaya, abin da ba sama da shi a gurin managartan bayi da masu kyautata aiki. A gurinsu nan ake ganin himmarsu don su samu kusancin Allah, don su samu rabauta da yardar Allah. Sannan mun ga kwaɗayin annabawa da manzannai, mun ga kwaɗayinsu cikin neman soyayyar Allah. Su kansu suna neman Allah ya so su, suna rige-rige, musamman ma cikamakinsu, shugabansu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, daga Abi Darda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a addu'arsa, wanda sahabbai suna jiransa ya fito da asuba, ya dan jinkirta, da ya dan jinkirta ya kuma fito daga baya. Bayan an idar da sallah yake musu bayani mafarki yayi, Allah ya zo masa a mafarkin, ya kuma tambaye shi menene ad-darajat, menene kuma al-kaffarat, bai sani ba. Allah ya dafa shi, ya dafa tsakanin nonuwansa, ƙirjinsa kenan a mafarkin, ya ɗage, sai aka yaye masa duniya gaba ɗaya. Ya ga addarajat, tafiya zuwa sallah, ya ga addarajat, jiran sallah zuwa sallah, ya ga addarajat, ciyarwa, sannan kuma ya ga alkafarat. Da ya ga wannan, sannan ya ce ga wata addu'a zai faɗa masa ya riƙa yin ta bayan kowace sallah: Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa tatuba alai wa idha aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun wa as'aluka hubbaka, ina tambayar ka soyayyarka, ka so na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah soyayyarsa, Allah ya so shi. Wa hubba man yuhibbuka, ina roƙon ka san wanda yake son ka, duk wanda yake son ka Allah ina roƙon in so shi, shi ma ya so ni. Wa hubba amalin, da san duk wani aiki, yuqarribu ila hubbika, wanda zai kusantar da ni zuwa sanka. To wannan addu'ar ya ce wanda duk bai gushe ba yake yin ta, to ba zai gushe ba cikin alkhairi. To a ciki na kwada kalli as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka Wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaha haqq, wannan gaskiya ne, wannan addu'ar gaskiya ne. Fadrusuha, ku yi dirasar wannan addu'ar, thumma ta'allamuha, sannan ku koye ta dan ku riƙai. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da ita, Ash-Shaykh Al-Albani ya inganta. To ya bayin Allah, daga nan muke ganin sha'anin ba kawai in ka so Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka samu nasa ɓangaren ba, za ka samu nasa. Abinda za ka samu shine soyayyarsa. Kai soyayyarka ta makaluki ce, shi kuma wacce zai maka irin ta khaliki ne. Kaga kenan soyayyarsa ta fi taka, tunda soyayyarsa ta abin halitta, ta mahalicci ne, kai kuma taka irin ta abin halitta ce. Taka tana da farko, taka tana da ƙarshe. Tasa ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Tasa tana da kamala, ba ta da nukusani. Taka tana da nukusani. San akwai sanda babu kai ma gaba ɗaya, balle ka fara so ɗin. Taka kuma akwai adifa, akwai emotion a taka. Allah subhanahu wata'ala kuma ba makhaluki ba ne, khaliki ne. Mulkus samawati wal ard gaba ɗaya nasa ne. To wannan idan ka je masa ɗani ɗaya, sai ya zo maka zira'i ɗaya. In ka zo masa zira'i ɗaya, zai je maka gaba ɗaya. Idan ka je masa kana tafiya, zai zo maka da sassarfa. Idan ka zo masa da sassarfa, zai zo maka da gudu. Duk inda ka zo masa, ninkin ninkin haka za ka samu. Kaga idan ka so shi, to zai so ka soyayyar da ta zo ne daga mahaliccin sama da ƙasa, mamallakinsu, mai aiwatar da abin da yake cikinsu. Sakamakon soyayyar ka kai da kake cikin duniya 'yar ƙarama. Allah ta'ala ya azurta mu da soyayyarsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Ibadallah, yaqulu Allah jalla dhikru: inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi: man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم احفظ دماءنا وأعراضنا وأموالنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.